Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 8. Fitowa suka yi daga banɗaki yana ta tsokanar ta. Ita dai bata kula shi ba, ta koma gaban madubi tana shiryawa. Sai da ta gama tsaf cikin doguwar rigar da ta tamfa ɗinkin Abuja gown. Irin mai wuya ɗin nan. Ta yi masifar kyau, sai tashin kamshi take saboda turarukan da ta yi amfani da su. A tsammanin ta shi mari ya gama shirya, amma sai ta gan shi a zaune bakin gado yana latsa waya. Wayyo Allah ya ci, baka shirya ba da gaske ba, yunwa nake ji. Oke, mu je ki ci abinci, ya kare magana yana ajiye wayar gefensa. Wani zaro idanuwa ya tare da lumshe su. Ya buɗe ganin yadda ta yi kyau. Masha Allah, kin ganki kuwa jinin jiki yadda kika yi. Yadda kika san sarauniyar kyau ta duk duniya. In zolaya dai Hayati. Zallar gaskiya idan ma ana zancen kyanki. Wace sarauniyar kyau? Na ji, na gode, amma ina ga yau ka ci abinci a wani wajen, shi yasa baka damu tunawan ba ko? Ta kare magana tana kumbure fuska da naɗe hannaye. Tuba nake mai girma Zinat, wajen Hajiya kaɗai ne na da na tashi na je. Shi ma da zan ci abincin hana ni ta wai na zo na tunaki tunda kina jira na. Zina jin yunwar da zan kwaso matuƙar ne tozali da ke to dole za ta gudu. Da kaifin kafafuwanta, ya faɗa tare da nufar wajen kayansa inda suke jere. Saurin shiga gaban sai lokacin da ya miƙa hannu yana ƙoƙarin ciro kayan da zai sa. Ta ɗaura hannunta a kai tare da saka ɗaya hannun ta jaye nashi. Sannan ta ciro mishi farar t-shirt da guntun wando sky blue da ke da ratsin layin fari a gefensa. Jiyawa ce suna fuskantar juna da ta yi haƙuri ya ci. Na shagala ne shi yasa ban fiddo ma ba. Ko da yake laifinka ne gabaki ɗaya ka kashe mun jiki da salon sanka. Sai da ya sumbaci goshinta tukunna ya ce karki wanda mu jinin jiki. Ba gashi yanzu kin fiddo ba. Taimaka mishi ta yi shirya ta feshe shi da turare. Sannan ta tsaye gaban madubi tana kallon shi. Sosai ta ga mijin nata ya mata kyau. Duk da kuwa ba wasu kayan kirki ne ya saka ba. Iska ya hura mata a idanuwa da sa hannu ya tallabo haɓarta. Yana faɗin jinin jiki irin wannan kallon sai ka ce wanda baki saba gani ba. Sabo da ganin abu zai iya saka wata rana ka ji ka gaji da ganinsa. Shi yasa koyaushe nake umartar zuciyata da idanuwana da su riƙa kallon ka a matsayin baƙo a gare su a koda yaushe. Hakan shi zai shammace ni da na gaji da ganin ka. Ina matuƙar son ki mai jeje, shi yasa na zaɓe ki a matsayin mata, kuma kika kasance ta daban. Kai ma ka san ba zan taɓa iya barin ka ba a kowane hali da kake cewa wajen Allah kan na baka. Da gaske, ya faɗa daidai lokacin da ya ja mata kujerar jami ya zaunar da ita. Sosai ko baka yarda ba ne? Ta ƙare zancen tare da miƙewa tana ƙoƙarin ja plate ta zuba masa abincin. Saurin zaunar da yake a mazaunin da shi kuma ya shiga zuba masa abincin da tuni kamshinsa ya cika masa ciki. A plate ɗaya sannan ya ja kujerar da ke kusa da ita ya zauna, suka fara cin abincin. Sai da suka gama ci suka ƙoshi tukunne taimaka mata ta kwashe kayan ta kai kicin. Kasancewar Zinar mace ce mai tsafta ya sa ta harhaɗa kayan ta shiga wanke su, shi ma yana taya ta. Ko da yake da biyu yake yi don duk motsin takan idanuwansa. Haka kuma hannayensa gabaki ɗaya sun kasa zama kurin. Daga ya taba mata can haka da yake kai ya suka gama. Sai da suka gyara wajen sannan suka dawo falo ta kunna musu kallo. Nan ma rabi kallo ne rabi kuma hirarsu ta masoya. Wata sun riga sun saba haka suke tafiyar da rayuwarsu. Suna kallon ne ta tafi wata duniyar tunani yayin da kan Asimi ke cinyarta. Ganin shi take kullum kamar wani ango a gare ta ko sabo. Tana nazarin irin halayyar mijin nata da kullum baya gajiya da nuna mata soyayya. Kimanin shekararsu 8 da shi, amma har yanzu bai daina ririta ta ba.
Tamkar lokacin da aka ta tana amarya. Sami ya kasa bari ta iya bambance kanta da amaran da kullum ke kaiwa da ake kaiwa ɗakunan su. Shi yasa ita ma soyayyarsa ke daɗa linkuwa a zuciyarta ko da yaushe. Majeje, me kike tunani ne? Me zan yi tunani kuma bayan ga ka a kusa da ni? Babu. Iman sai abu ɗaya Hayati, ta faɗa tana ɗan turo baki cike da shagwaba. Zaro idanuwa ya haɗe da tashi daga kwancen da yake yana kallon ta. Please, mai jinin jiki, kada ki bari wani tunani kowane iri ne ya shiga kwakwalwarki da kuma zuciyarki. Zai iya ruguza farin cikin da muke ciki. Ya faɗa idanuwansa cike tab da kwalla. Hayati, gaskiya na fara tunani akan yara. Ya kamata ya zuwa yanzu a ce ko bebi ɗaya ne muna da shi. Shekara 8 ba wasa ba. Kawai ina jurewa ne tare da sadaukar da farin ciki na a gare ka, saboda san da nake maka, amma da zan samu bebi daga wajenka, zan fi farin ciki fiye da wanda muke ciki a yanzu. In ji waye Zinat, wannan wani irin tunani na aka kika fara yi? Duka duka fa shekarun ba yawa. Bi kacal ya rage mu karasa. Mu ma mu fara tara yaran mu. In ma duk shekara muke buƙatar haihuwa za mu yi, saboda a lokacin za mu iya kula da su ko su nawa ne. Amma yanzu ba wa kanmu kulawa shi ya fi komai muhimmanci, Zinat. A'a Asim, ni fa ina ji a jikina kamar mun yi kuskure. Bai kamata a ce daga auren mu fara tunanin ƙayyade iyali ba. Kamata ya a ce mun bari ko sau ɗaya zuwa biyu ne mun yi, tun da ba mu da tabbacin shin za mu haihu ko ba za mu yi ba. Ta faɗa. Ta faɗa jikinsa haɗe da fashewa da kuka, don ita kam Allah ya gani ta gaji. Tana son ganin jininta a duniya, amma shi ga dukkan alama bai shirya wa hakan ba. Sai nan da shekaru 10 kamar yadda ya tsara a kansa. Please Zina, dan Allah ki ajiye wannan magana, ki daina saka a kanki. Ba za mu haihu ba. Kin sani likita ya faɗa miki lafiyar ki kalau. Haka ni ma lafiya ta kalau, kuma wannan allura da ake miki ba ta da wata illa da za ta yi miki. Tunda sai da aka auna ki aka ga ita ce daidai jininki da ba za ta baki matsala ba. Dan haka ki ƙara haƙuri. Ke da kika shekara 8 me biyu da ba za ki haƙura ba. Asim, ina son yara. Ba na son na zo na rasa ka kuma babu jini a tsakaninmu. Ko kuma kai ka rasa ni ba tare da na haifar ma da ɗa ko ɗaya ba. Zinat, ki daina tunanin za ki rasa ni ko ni na rasa ki. Wallahi duk duniya babu wacce nake so sama da ke. Ke jinin jikina ce, to ta za a yi rabuwa ta shiga tsakaninmu? Asim, ba ina nufin rabuwa wacce kake tunani ba. Rabuwa irin wata Allah ke tsaro bayansa ta mutuwa. Tsakanin ni da kai dole wata rana ɗaya zai tafi ya bar ɗaya, ko muna so ko. Ya isa haka Zinat, insha Allah ni da ke tare za mu rayu kuma tare za mu mutu. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, Asim mallakin ki ne ke kaɗai ba da kowa ba. Da ire-iren waɗannan kalamai ya ci gaba da rarrashin tare ta koma mashi normal yanda yake buƙata. Ajiyar zuciya sauke tare da janyo ta ya rungume ta jikinsa. Tabbas ya san yana son Zina so mai yawa, kuma baya son ɓacin ranta. Yanzu ma haka Allah kaɗai san irin kuncin da damuwa da kukan da ta yi haifar masa. Sai dai shi har yanzu bai shirya zamowa uba kuma mahaifi ba sai nan gaba. Balle ya iya kawar mata da wannan damuwar. Fatan shi dai shine wannan tunanin ya fita akan ta zuwa lokacin da ya tsara musu. Cike da farin ciki karsashi da kuma fara Ahmad ya shigo cikin gidan. Yana saɓe babbar rigar da ke jikinsa sai washe baki yake yi. Ala tilas ya ango mai sabuwar amarya. Salama da ya doka ta sa yaran da ke can ɗakin su fitowa da gudu suna abba yoyo. Sai da ya murtuke fuska yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya kalli su da ke ɗauke da Jawad ya ce, "Kai, uban me kuke yi har yanzu ba ku kwanta ba?" "Abba, yunwa muke ji." "Kai, kar ku yi mai iskanci, ta yaya za a yi ku ji yunwa bacin yau biki ya kai a gidan, kuma na san an kawo muku abinci kun ci." "Abba, wannan fa tun da rana ne," Bilal ya faɗa yana murza idanuwa alamun bacci yake ji. Tsaki ya tata da kallon da kazan da ya siyo da ke hannunsa ya ce, "To wannan dai ta amarya ce. Ba za ku ci ba, ina yayin naku yake?"
Yana ciki a wankin kayan shimfiɗar Hisham yake. Yana rufe baki Shirim na fitowa daga can bayan ɗakin nasu, yana matse ruwan da ke hannunsa. Sannu da zuwa, Abba. Yawwa Shirim, zo ga ₦100 ka je wajen Magaji mai shayi ka siyo muku ruwan Lipton na 50, biredin 50. Ya ciro ₦100 a gaban aljihu ya miƙa mishi. Har zai amsa ya ƙaro ₦50 ya haɗa masa da ita yana faɗin, "Ka ƙaro muku da awara ta ₦50." To abu, mun gode. Shirin mai karɓa tare da riƙo hannun Bilal suka tafi. Suka tafi tare, shi kuma ya nufi ɗakin amaryarsa. Har ya sa ƙafa zai shiga, su ya ce, "Abba, ka karɓi Jawad, kuka yake yi." Sudes, baka da hankali ne? Maza ce ka bace min da gani ko ne maka dukan tsiya. Da karɓe shi ne mishi uwar me. Bace min da gani da Allah. Ya ƙare magana da daka mishi tsawa yana banka Jawad ɗin da ke ta faman kuka har da ajiyar zuciya harara. Haka Sudes da ke ɗauke da Jawad yana faman kuka. Yana miƙa mahaifinsa hannu ya ɗauke shi ya sa hannu. Ya ja hannun Bilal suka shige ɗakin su. Sannan shi kuma ya ƙarasa shiga daga ciki yana gyaran murya haɗe da washe baki. Amarsu ta ango mai daɗin suna, ya faɗa tare da zauna gefen ta kan gado cire babbar riga sai ajiye a gefe. A Zainabu, ba za ki buɗe fuskar ba ne? Ina ta magana kin ƙyale ni. To ba kai ne ba? Ya Rasulu manzon Allah, mene kuma amaryata? Sai da ta ɗage mayafin daga fuskar ta tukunna ta jiyo tana kallon shi haɗe da turo baki. Ƙarfe nawa yanzu? 9 au ƙarfe 10:30. Shine zaka bar ni da wani kaɗai bacin ka san abba na cewa yi kada a bar ni da ƙawaye ko ɗaya? Allah sarki Zainab yar Abba. Ai Abba ya kyauta sosai, ki yi haƙuri ba zan sake ba. Kin ga naman kazan nan na siyo miki, ke kaɗai ki zauna ki ci abin ki goshi. Allah da gaske Amadi? Sosai, in wata baki ji da hannunki. Ya faɗa yana miƙa mata daidai kazar. Karɓa ta tana washe baki ya ɗaga sakuwa da kan gadon ta zauna a ƙasa. Ta buɗe kazar tana ci hankali kwance. Tun Amadi na saran za ta yi mashi bismillah har ya koma buɗe idanuwa yana lasar baki. Ganin ba ta da niyyar hakan. Gashi shi ma yunwar yake ji amma ta ƙi masa ta yi. Balle ya zauna su tare. Yana ji yana gani ta kusa cinye kazar duka ba tare da ta kalli ko inda yake ba. Sauran ɗaga robar yogurt ɗin da ya zo da shi ya haɗe da miƙa mata yana faɗin, "Ungo Zainabu, ga madara ki sha, ki bar naman kazar na haka kada cikin ki ya zo ya cika sosai." Cike da tabara tana lasar hannunta ta ce, "A'a, ba na son madara, kai ka shanye mana, ni zan ƙarasa cinye kaza ta sai na sha ruwa." Allah Zainabu, za ki iya cinye ta ko na sako na taya ki? Ka ji wayo. To ba na so, ka bari na cinye bata. Ina ce kai ka ce ta wuce ni kaɗai ko? Ta ƙare magana tana kokawa da ƙashin da ke hannunta. Cike da takaici ya ce da ita, "I ta ki ce mana." Yana ji kamar ya fashe da kuka ganin saura kaso 1 bisa 3 na naman kazar. Ga yawun bakinsa daɗa tsinkewa yake yi. Yana neman daladowa. Har ta sa hannu za ta ƙarashe sauran sai kuma ta cire sanadiyar uwar gyatsa da ta buga. Haɗe da miƙawa Ahmad yanu tana faɗin, "To ba ni madarar na sha. Na ƙoshi da kazar." Ai kuwa da sauri ya miƙa mata robar yogurt ɗin yana ƙoƙarin jaye sauran naman kazar. Ta ce, "A'a fa, ka bar min abina. Wai kai ba kai kace ta bace ni kaɗai? To ai na ga kin ƙoshi Zainabu, ko kuwa?" "A'a, ni ka bar min abata." "To shikenan, bari na kwanta na ɗan huta kafin ki ƙarasa." Ya faɗa tare da faɗa kan gadon ya kwanta, cikin shi na mishi ƙugi. Bai minti ɗaya da kwanta ba tana kiran sunansa. "Amadi, wai ba kukan yaro nake ji ba?" "Ƙyale shi da ne ya fiye rigima, idan kin gama zo ki kwanta sai na rufe ɗakin." "Tab, ani ba na son kukan yara wallahi. Kawai ka je ka sa ya shiru don ba zan iya kwana ba idan ina jin sautin kukansa." Ta ƙare magana da yin tsaye kansa tana turo baki. Miƙe waye jikinsa a mace ya bar ɗakin ya nufi na su Shirin. Zazzaune iske su sun gama shanti. Har Hisham da Bilal sun yi bacci, Shirin kuma a tsaye yana faman jijjiga Jawad. Shi kuma su Des na kwashe kofunan yana tattara su wajen da ya tattara su gefe yana tattare wajen da suka shati ɗin. A bakin ƙofar ya tsaye na faɗin, "Kai Shirin, me yaran ne yake yi wa kuka ne?" "Abu ni ma ban sani ba. Kun ba shi ruwan ti ya sha?"
Iya, amma ya ƙi karɓa. To maza ku rufe ɗakin nan ka rarrashe shi ya bacci, ba na son sake jin kukan shi. Yana gama faɗar hakan ya juya abin sai bar ɗakin. Ko da ya shiga ya iske Zainabu har ta yi kwanciyarta tare da sa bargo ta tattare kamar ta yi bacci. Cikin sanda ya kashe fitilar ɗakin yana ƙoƙarin hayewa gadon. Miƙewa ce zumbura da yin zaune tsakiyar gadon tana faɗin, ya haka kuma har yanzu fa ina jin kukansa. Ko ka na yi bacci ne? Bayan na faɗa maka kukan yara baya bari na bacci. Ai ga shiramtan yana rarrashin sa, na san yanzu zai yi shiru. Ya ƙara yin magana tare da jawa ta jikin shi. Ba ta yi masa musu ba ta bar shi. Sai da ta ji yana neman wuce gona da kuma ta ce, Amadi, na Allah ka je ka rarrashi yaron ka, wallahi ba na son kukan yaron nan. Haba Zainabu, wallahi baya jin rarrashi. Ba ki ga yadda na iske shi ramtsaye ba yana faman jijjiga shi, amma yadda kika san ana sake tura shi. To ka je ka karɓo shi ka rarrashe shi mana tun da shi ya kasa. Zainabu, na ɗauko shi fa kika ce, kin manta ke amarya ce ni kuma ango? Ko so kike hana mu cin amarci ne? Tura mishi hannu ta wanda yake kan jikinta cikin fushi ta koma ta kwanta. Tana farin to shikenan, ka ƙyale shi. Alkur'an in yaron nan bai yi shiru ba ni ba abin da zan yi maka. Wai ka san yadda kukan yaro ke cin raina kuwa da hana ni zaman lafiya? In gaya maka ni ko yawu ba na iya haɗawa. Idan ni ko yawu ba na iya haɗewa idan Umari na yana kuka. Ka je ka rarrashi yaron ka ya fi maka wallahi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.